Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa, muna wa kowa fatan alkhairi. Muna kuma yi wa mutanen wannan gida barka da wannan lokaci. Da fatan an yini lafiya a cikin wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka. Alkhairin da ke cikinta Allah ya bamu, sharrin kuma da yake cikinta Allah ya tsare mu tare da mu da ku gaba ɗaya. To, kwana biyu kun ji mu shiru, dama mun faɗa muku cewa dama mun ɗan yi rashin lafiya. To kuma amma da ikon Allah, sauƙi ya samu da addu'o'in da kuke mana, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To don haka muka ce za mu dawo mu ƙara ba ku sirrika kamar yadda muka saba. Yau sirrin da muke tafe da shi, sirri ne na kasuwanci. Na buɗe akan kasuwanci ta yadda mutane za su dinga zuwa maka daga gabar da yamma, kudu da arewa, suna zuwa maka da alkhairai in Allah ya yarda. Domin a zamanin nan abin da ake buƙata ya zamanto cewa mutum ya tashi ya tsaya akan fannin abin da ya sa a gaba. Ko kai ɗan kasuwa ne ko ma kai mene ne, ya kamata a ce mutum ya tashi ya kare abin da yake neman na abinci a jikinsa. Ka tashi ka yi iyayenka wajen yin addu'o'i akan Allah ya taimake ka, Allah ya buɗe maka, Allah ya kawo maka mutane gabar da yamma, kudu da arewa da alkhairi kuma ba da sharri ba. Shi muka ce to za mu kawo muku wannan sirri domin samun alkhairi a tattare da wannan sirri mai tarin albarka. To kan na cika ku dai da magana, to ga sirrin yadda yake. To da farko za a samu Alƙur'ani. In aka samu Alƙur'ani, sai a karanta Iza waqa'atil waqi'a ƙafa 41. Sai a karanta Tabarakallazi kenan, ita ma ƙafa 41. Sai a karanta Alam nashrah 41. To alhamdulillah, in aka karanta wannan sai kuma aka samo allo da tawada da alƙalami, sai a rubuta Yasin ƙafa uku. Sai a rubuta Alam nashrah 41. Yauwa, to wannan rubutu ba haɗa shi za a yi ba. Kowanne daban daban, sai a samo zuma mai kyau farar saƙa. Aka samo zuma mai kyau farar saƙa, to alhamdulillah. In aka samo zuma mai kyau, to alhamdulillah, sai a mutum kullum da asubahi kafin ya tafi wajen kasuwa, sai ya zuba rubutun nan kowanne, sai ya ɗan tattarba haka a cikin kwano. Rubutun nan dama idan aka yi ba rana ɗaya za a shanye ba. Sai ka zuba wannan zumar a ciki. In ka zuba, to shikenan, sai ka sha. In ka sha, amma za a samo dabino za a sa a cikin wannan rubutun waɗancan wanda ka ajiye, wanda kake tsiyari kenan. Asalin gundarin rubutu za ka zuba dabino a ciki guda 41. To shikenan, in ka zuba sai ka dinga tsiyayar rubutun kana sha, kana ɗaukan dabino guda biyu daga ciki, kana haɗawa da dabinon kana ci. Ƙwallon sai ka dinga tarawa, kana tarawa, kana tarawa. To ranar da ka gama shanye wannan rubutun, dama za ka sha shi ne shi ma tsawon sati 2. Eh, tsawon sati 2. Ranar da ka gama sha, ka dinga ƙara ruwa a rubutun har ya kai wannan lokacin. To ranar da ka gama sha wannan ƙwallayen kuma dama ka tara su. To shikenan, alhamdulillah, sai ka ƙone su. In ka ƙone su, sai ya zamanto cewa lokacin da za ka ƙone ɗin kamar hayaƙi za ka yi da su. Eh, kamar hayaƙi haka za ka dinga ji. Za ka haɗa musu wuta sai ka ɗan yi hayaƙi. Sauran kuma sai ka tare shi. Sauran, kamar me zan ce maka ne? Sauran wannan toka-tokar ta dabinon sai ka tara ta ka ajiye ta. Sai a rubuta maka Alam nashrah ƙafa 313. Eh, Alam nashrah za a rubuta maka ƙafa 313. Sai a rubuta maka Iza ja'a ƙafa 313. Sai a ƙara rubuta maka Yasin kuma ƙafa uku. To in aka rubuta maka wannan, to alhamdulillah, sai ka dinga zuba wannan ƴar toka-tokar a cikin wannan rubutun kana sha kana shafe jikinka. Kullum in za ka fita wajen kasuwa kana sha kana shafe jikinka, kana sha kana shafe jikinka. To gaskiya wannan in dai harkar kasuwanci ne, buɗi gabar da yamma, kudu da arewa, Allah zai kawo maka alkhairai ta yadda kai kanka ba ka yi tsammani ba. Wannan babban sirri ne na baku shi albarkar wannan wata da muke ciki na Rabiul Awwal domin murna da haihuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku riƙe wannan sirri kuma da Allah a yi ƙoƙari a aikata shi, domin ba a gane sirri yana yi mai tashi ne ko baya tashi, kuma ba a gane mutum yana da sa'a kan abu sai ya gwada ya gani. To yana da kyau a ce a jarraba a gani domin samun abin da ake buƙata in Allah ya yarda.
Eh, Allah ya sa mu dace, kuma sannan muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.